Bismillahirrahmanirrahim. Sakaci kashi na uku. Gajiya suka yi da wasan, don haka kai tsaye ɗakin girki suka nufa. Wayan babu abinci, bare kuma Uwale da tun da suka fito ba su tozali da ita ba. Ganin Aiman zai fara kuka ya sa Jin sakin hannun shi, kai tsaye ya nufi wurin ɗakin Uwalen. Ba ta ciki, ga kuma ɗakin a hargitse, don haka duk da yarintar shi ya fahimci ita ma ta yi tafiyar ta ne. Dawowa ya jiki a sanye ya ce, "Yunwa nake ji, abinci zan ci," yaran suka faɗa a tare. Ya ma rasa ina zai sa ran shi ne, sai yanzu yake ƙara jin zafin tafiyar da iyayensu suka yi. Tabbas bai ga laifin Uwale ba, domin mahaifansu ma sun tafi, bare kuma ita da aiki aka ɗauke ta. Shi dai tun da yake bai taɓa shiga kicin ba da sunan zai girka wani abu. Cornflakes ya ɗauko tare da madara ya haɗa masu suka sha sha. Ganin yadda suke shan shi ne hannu baka hannu ƙwarya zai ƙara tabbatar maka da irin yunwar da suke ji. Wuraren da suka ɓata ne ya kwashe ya kai kicin, kama hannun su yayi suka tafi cikin lambun. "Yayi Din, yaushe Mommy za su dawo?" Aiman ya tambaya yana wasa da wata ball. "Kai, ba za su dawo ba, su yi ta ma zama. Mu ma in muka girma Hajiya kaɗai za mu je da ita, su kan gida za mu bar su irin yadda suke yi mana." Dina ce ta ƙarashe maganar. "Kada ku damu ƙannena, ni za ni kula da ku tunda su ba sa son mu. Mu ma da mun girma za mu riƙa tafiya tare da ku, su kam gida za mu bar su, ba za mu je da su ba." Murna suka hau jin wannan makalami na Din, wasan ɓuya suka hauyi. Ganin duhun magariba ya karato ne ya ja su suka koma ɗaki. Kallo ya kunna masu ya kai masu MBC 3. Kasancewar yau Juma'a ne, suna yin fim na tsafi da ko kuma katun mai matuƙar kyau. Cikin rashin sa'a yau wani fim suke yi na tsafi mai ban tsoro. Dunkule suke wuri ɗaya suna kallo, zuciyoyinsu cike da tsoro. Labarin wasu yara ne da iyayensu suka yi tafiya suka bar su cikin gidan. Daidai inda yaran ke buɗe wata rijiya, wani hayaƙi yayo sama, wutar ɗakin ce ta ɗauke ɗif. "Tsoro yaya, ka kunna NEPA, ni dai mu tai mu kwanta yaya." Miƙewa ya tare da fara laliban inda zai jiyo makunnin wutar ɗakin. Haske ne ya gaure ɗakin ba tare da ya taɓa komai ba. Ɗakin suka nufa, tsaba tsoron da suke ji yasa ko addu'a babu, suka shige cikin ƙaton bargonsu suka yi lamo, babaccin ma ya ƙi zuwa. Kowa da abin da zuciyar shi ke sakawa. Alamun tafiya suka fara juyowa. Aiman ya fara bacci, sai kuma Dina da kuma Din. Ƙara dunkulewa suka yi guri ɗaya tamkar za a raba su. Fankar ɗakin ce ta hau wani azababban gudu tamkar za ta faɗo ƙasa. Ƙofofin ɗakin buɗe kansu suka yi, suka rinƙa yi suna ruwa da kuma junansu. Ƙarar iskar fanka da kuma ƙarar ƙofofin ce ta haɗu ta ba da wani irin yamutsatsen sauti mara daɗin saurare. Tafiya aka ci gaba da yi ana tunkaro inda suke kwance. Dina su ma ne kawai ba ta ba, domin ta san labarin aljannu kaf gurin Hajiya. Blanket ɗin da suka yi rufa ne da shi suka yi ji an fara janyewa ana ƙoƙarin buɗe su. Kamawa suka yi suka riƙe gab, zuciyoyinsu na rugujewa. Da ƙarfin tsiya aka fisge ya faɗi ƙasa, wutar NEPA ce ta riƙa kashe kanta tana kuma kunnawa. Dina da ta gama firgicewa ƙara shigewa ta jikin yayanta cike da matuƙar tsoro. Lokaci ɗaya ɗakin ya gauraye da kukan maguna, ga wutar da ke mutuwa kuma tana kunna kanta. Tunanin addu'a bai zo masu ba, domin kuwa mancewa ma suka yi da duk wani abu da ya danganci addu'a. Hasken ɗakin ne ya tsaya cak, gudun fankar ma ya tsaya cak. Wasu manyan-manyan maguna ne suka bayyana tsakar ɗakin, gashin jikinsu baƙi wulik, ga wasu daradaran idanu da suka rini baƙiƙƙirin, bakunan su tamkar na tumaki, wargaza wargaza. Kasancewar Dina ta tsani mage sam ba ta ƙaunar ganin su, tana yin tozali da waɗannan magunan tare da fasa wata irin uwar ƙara ta ƙaƙƙafe. Ganin halin da ƙanwar shi ta shiga ta so mene ya ɗaga hankalin shi, lokaci ɗaya ya tuna Ayatul Kursi da aka koyar da su a makaranta. Wannan karatu ya sa magunan biyu fara wani irin kuka suka yi hanyar fita. Da gudu ya duro daga saman gadon, ya warci wani kofi ya nufi toilet. Cikin rashin sa'a ya ɗebo ruwan, yana kuma gab da fita daga toilet ɗin ƙofar ta rufe kanta da ƙarfi. Bubbuga ƙofar ya hauyi tare da kiran sunan Dina. Babban abin da ya fi ɗaga mashi hankali shine da ya kalli mirror ɗin toilet ɗin, wasu mutane ne biyu ke hanguwa tamkar fatalwa. Shi wannan duk bai dame shi ba, kamar kukan Aiman da ya fara juya, bai san lokacin da ya yi ma ƙofar wata irin fisga ba, bakin shi ɗauke da sunan Allah. Budewa ta yayi wajen ƙannansa da gudu. Aiman ya farka ganin babu yayan shiga, Dina kwance ya sa shi fara tsandara kuka. Addu'a ya hauyi masa tare da kuma rufe ƙofofin ɗakin, ya shafa ma Dina ruwa.
Doguwar ajiyar zuciya ta yi tare da buɗe idanunta. Sauran rufe su ta yi tare da fara kuka. "Dina, buɗe idon ki, kin ji? Babu komai fa, mafarki ne kika yi." Da ƙyar samu ta yarda mafarki ne ta yi. Wutar ɗakin ya kashe, suka koma bacci cike da tsoro. Cikin lambun suka bayyana, jikinsu duk yayi ja. Kyalkacewa suka yi da dariya. "Kaga yara da wayo suna neman halaka mu," Musgira ce ta faɗa haka. "Tabbas zuciyata ta kwaɗaitu da yaran nan. Mun yi shekaru ba tare da samun haihuwa ba. Ya ke matata Musgira, me zai hana mu ɗauke yaran nan mu kai su duniyar mu, mu riƙe su a matsayin yaran mu, tunda mu ba mu da su, su kuma iyayensu ba sa son su?" "Ni ma na yi wannan shawarar, ya kai mijina, amma ba lallai ba ne su yarda da mu, musamman ma wannan yayin nasu, yaron akwai taurin rai. Gashi bai da tsoro, ga kuma kafiya gami da zafin zuciya." "Wannan ba damuwa ba ne, ya ke matata, ki bar komai hannuna, zuwa gobe iwar haka suna duniyar mu." Suna gama maganar suka yi sama. Ko da safiya ta jikin Dina ba kwari, ko tafiya ma da ƙyar take yin ta, ga wani irin zafi da jikinta yi. Dina hankalin shi duk ba a tare da shi yake ba. Magunguna ne ya bata ta sha, suka koma lambu. Aiman na wasa da bol ɗin shi. Cikin ikon Allah zafin da ke jikinta ya rage, sai gata har da buga bol ita da su. Kasancewa bai iya kunna gas ba, abinda suka ci jiya shi suka kuma ci yau. Bayan sun gama suka ci gaba da wasa abinsu. Maraice ya fara yi, Din na so ya maida ƙannan shi gida, kuma ya ga wasan ya yi musu daɗi. Wani irin hadari ne ya haɗu lokaci ɗaya, tamkar za a ɓalle da ruwa. Garin ya gauraye ne da wani irin matsanancin duhu. Cikin azama ya kama hannun ƙannan shi da nufin komawa gida, komawa ɗaki. Sai dai kash, wata guguwa mai ƙarfi ce ta turnuƙe lambun da ta kuma haddasa masu dunƙulewa guri ɗaya suka duke. A hankali iskar ta ɗan lafa, jin an ambaci sunansu yasa suka ɗago da kawunansu. Kallo ɗaya suka yi masu suka gano tabbas ba mutane ba ne, domin hasken fatar jikinsu kaɗai ya isa ya ruɗe bil'adama. Ga kuma wasu fararen kaya da suka ƙara ma hasken haske. Hannu suka miƙa tare da kuma faɗar, "Ya ku waɗannan kyawawan yaran, ku zo gare mu domin mu maye muku gurbin iyayenku waɗanda suka tafi suka bar ku. Ku yi imani da Ubangijinku cewa mu ba za mu cutar da ku ba." So ƙarasa magana cikin tausasa muryarsu. "Ba za mu zo ba, Allah ya fi ku, ba za ku iya cutar da mu ba sai da izinin Allah. Allah yana tare da mu a duk inda muke." Ya ƙarashe magana tare da ƙara rungume ƙannan nashi. Ganin taurin kai irin na yaron yasa Musgar shammata shi ya hura masa wata iska. Shakar take da wuya su duka suka silale suka yi ƙasa a some. Babbakewa suka yi da dariya tare kuma da ɗauke yaran suka lula sararin samaniya. A cikin wani katafaren fili suka bayyana wanda yake zallar sahara ne, baka iya hango farkonsa balle kuma ƙarshensa, kai ka ce za a ƙure ƙarnin ba za a iya ƙure ƙarshensa ba. A can nesa da gabansu kuwa wata ƙatuwar teku ce wacce a girmanta ba zai faɗi ba. A tsakiyar ta kuwa wata ƙatuwar dutse ce ɗauke da wata babbar masarauta a kanta, wanda tun daga inda suke tsaye suna iya hango tozanta. Kallon Musgira Musgar yayi ya ce, "Ya ke matata Musgira, aƙalla daga yanzu muna kuma da awanni 72 kafin mu isa ga wannan hargitsatsiyar masarautar tamu mai ɗauke da ɗimbin ababen mamaki da al'ajabi. Shekira ganin za mu iya shiga cikin wannan nahiya tamu tare da bil'adama ba tare da wani namu ya fahimci wai me ke tattare da mu ba?" Dariya Musgira ta ce, "Tabbas wannan abu ne mai sauƙi, ya kai Musgar. Duk da cewa kuwa rayuwarmu na cikin hatsari, na san da cewa Sarki Mugal ba zai yi mana da sauƙi ba muddin labarin an shigo da bil'adama wannan nahiyar tasa ta riske sa. Ka sani cewa, ya kai Musgar, dukkan wata matsala na da mafita. Za mu shiga da waɗannan yaran cikin wannan masarautar ba tare da wani zargi ya shiga a cikin zuciyoyin aljanu 'yan uwanmu ba." "Ta yaya yake, Musgira?" Ha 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 ha, haba Musgar, kada ka ce man ka manta da cewa kakana na huɗu babban malami ne a wannan nahiyar, sannan kuma ya mallaki sirrukan tsafi wanda ba kowane aljani ke da ita ba. Ko ka manta ne da cewa a zamanin su babu wani malamin aljani da ya kai sa ƙarfin tsafi? A yanzu zan kira shi ne zai ba mu sirrin da za mu shiga wannan masarautar tare da bil'adama ba tare da sanin kowa ba. Ha ha ha. Ya ke matata, kin san da cewa kakanki Anaducu ya daɗe da barin wannan duniya? Ta yaya za ki kira shi har ya ji ki ya zo kuma ya baki taimako?" Kallon Mazgar ta tana zazzara firgitattun idanunta ta ce, "Wannan sirrin danginmu ne, kai dai naka ido, ya kai Mazgar, matsa daga baya."
Matsawa Musgar yayi, yayin da ita kuma ta kama ambatar wasu irin tsubbaci, tana mai zagaye filin, tana kuma jijjiga tare da tafa hannayenta. Sai da ta yi hakan kusan sau 10 kafin kuma wata irin bakar guguwa wacce za a iya kiranta da ambaliyar guguwa ta taho da gudu, kai ka ce za ta tafi filin ne gaba ɗaya, yayin da take kuma fitar da wata irin sauti mai kama da dariya. Isowar guguwar da ke da wuya, Musgira ta tsayar da maganganun da take yi, inda ta zube kan gwiwoyinta tare da rusunawa. Ganin abin da ta yi ya sa Musgar ma yin haka ɗin. Dagowa ce tana mai ambatar, "Ka kasance cikin aminci ya kai kakana Anaducu. Ka kasance cikin aminci ya kai kakana Anaducu. Ka kasance cikin aminci ya kai kakana Anaducu, wanda babu tamkarsa kuma ba za a taɓa yin tamkarsa ba a wannan nahiya tamu." Ta ƙarshe tana mai ɗibar yashin wurin tana zubawa akan dogon gashin kanta. Ha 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 ha! Musgira ya furta cikin ƙatuwar muryarsa da ta gaure illahirin filin gabaki ɗaya. "Gaisuwa nake maka ya kai kakana Anaducu," ta faɗa kanta a ƙasa. "Musgira, me kike shirin aikatawa wannan karan?" Tashi tsaye ta yi tare da kuma ƙure guguwar da ido, ta ce, "Kana nufin ka ce baka san me nake buƙata ba, Anaducu?" Ha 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 ha! Ya kike ƙoƙarin aikata babban kuskure a wannan karan, ya ke jika ta Musgira? "Bani da wani zaɓi Anaducu, taimako ɗaya nake buƙata daga gare ka, shine yanda za a yi mu samu da ni da mijina Musgar mu shigar da waɗannan yaran zuwa nahiyar mu ta aljanu ba tare da sanin kowa ba, balle kuma Mugal, wato sarkin aljanu. Musgira, ke jika ta ce, ba zan so abin da ya daɗe yana faruwa akan sauran aljanu waɗanda suka karya doka ta wannan masarautar ke ma haka ya shafe ki ba. Ko kina so ki ce mini kin manta da azababbiyar hukuncin da ake yi wa waɗanda suke mu'amala da bil'adama ne? Balle kuma a ce ku kai su cikin masarauta, wannan ba ƙaramin kasada ba ce, Musgira. Zai fi kyau ku mai da yaran nan inda kuka ɗauko su, domin kuwa ina jiye muku abin da zai faru nan gaba bayan gaskiya ta fito." "Bakinka ya sari ɗanyen kashi Anaducu, babu abin da zai faru, taimakon kai kawai nake nema. Kai a yanzu ka zama sheƙaƙƙe ne, sannan ka yi rayuwarka a baya ba tare da takurar kowa ba. Mu ma ka bar mu mu yi rayuwarmu yadda ya kamata kuma muke son ta." Musgira, har yanzu kina nan da wannan tsiwar taki? Zan baki sirrin yadda zaki shiga da adama cikin wannan masarautar, amma ki sani ya zama dole ki yi takan tsantsan da duk wata doka da zan kafa miki. In dai kika yi hakan, to lallai babu wani aljani da zai fuskanci komai. Hannaye ta haɗa guri ɗaya tare da dukawa tana faɗin, "Godiya nake ya kai kakana Anaducu, ki rufe idanunki." Idanunta ta rufe na kusan minti 5 kafin wani jan haske ya shige cikin goshinta, yayin da ya gauraye ilahirin jikinta baki ɗaya. Hakan ce kuma ta faru ga Musgar da ke tsaye gefe, yanayin duk abin da ya ga Musgiran ta yi. "Ki kiyaye dokokin da na gindaya miki, Musgira, idan ba haka ba kuwa duk abin da ya je ya dawo ki nemi mafita da kanki." Yana faɗa haka guguwar ta koma inda ta fito, yayin da wurin ya koma washar kamar ba a yi komai ba. Murmushi Musgira ta yi ta ce, "Dole mu ɗaura ɗamarar yaƙar abin da za mu tarar nan gaba, Musgar. A yanzu mun samu makarin sirrin shigar da bil'adama cikin nahiyar mu, abin da ya rage mana shine kawai mu kiyaye dokoki mu je zuwa." Tana faɗa haka suka ɓace ɓat daga gurin. A bakin katon tekun ɗin suka bayyana, yayin da suke hango babbar masarautar tasu wacce ta kasance nahiyar aljanu akan katon dutsen da ke kan ruwan. Dum dum buje boli gobodoli gundodoli haga haga jaga jaga dododa sun jo jo jindaga bundaga mugal danduna shine sautin da ke tasowa cikin masarautar, wanda suke jan hakan tun daga inda suke tsaye. Da alama Sarki Mugal ya fito zagayen gari ne, mu bari har sai ya koma takun tukunna kafin mu tunkari masarautar, cewar Musgar. Mun yi tsayuwar da ta kai ta awanni 2 kafin su daina jin wannan kiɗe-kiɗen da ma kuma sautukan. Nan suka tunkari nahiyar tasu, zuciyoyinsu cike fal da farin ciki da ma kuma tunƙahon samun wucewa cikin nasara ba tare da wata sa'insa ba. Aikuwa ba tare da wata kicibis da suka yi nasarar shigewa cikin wannan nahiya Tabbas nahiya ce ta aljanu mai ɗauke da abin al'ajabi, firgitarwa da ma kuma rikitarwa da ƙwaƙwalwar bil'adama. Masarauta ce katuwa, domin kuwa tsaya kiyasta tsarinta da ma kuma haɗuwar da ta yi tabbas ɓacin lokaci ne, don kuwa sai mu kwana mu yini ba mu taɓo ko rabin haɗuwa da kuma tsaruwar da ta yi ba. Wani abin al'ajabin kuwa shine wasu a juye suke tafiya, wasu kuwa kansu shine ƙasa, yayin da kafafuwan suke sama. Ba kamar yadda masarautar ta tsaru ba, halittun da ke ciki tabbas gani ɗaya za ka yi musu ka iya rasa rayuwarka ko ma ka iya haukacewa, saboda irin munanan halittar da ke gare su, wanda kuma a faɗe wasu ba za su faɗu ba. Haka take ga su Musgar ma, shigar su masarautar ya sa halittar su ta sauya daga ta mutane zuwa wata irin mummunan halitta mai firgitar da dukkanin wani mai kallo in dai ɗan adam ne. Sai a sannan ne na samu nasarar ganin Din, Dina da ma kuma Aiman saɓe a kafaɗunsu suna wata irin tafiyar da babu kyawun gani, wanda da alama kuma babu wani aljani da ya lura da wani abu a tattare da su. Kai tsaye wata katafariyar gida ne suka nufa, wanda da alamu nan ne muhallinsu. Faɗin haɗuwar gidan ɓata lokaci ne. Shigar su gidan ke da wuya suka nufi wata ɗaki da ke can sama, ko ƙofar bata da shi, ko ƙofa bata da shi, hatta gidan ma kanta bata da ƙofa. Musgar ne yayi wasu 'yan tsubbacensa, take gadaje guda biyu suka bayyana, kafin kuma kiftawar ido ɗakin ya ƙawatu da kayan wasa iri daban-daban, kamar dai ɗakin yara 'yan gata, 'yan gidan masu hannu da shuni, haka ɗakin ya tsaru. Kwantar da su suka yi kowanne akan gadonsa kafin su ɓace daga ɗakin. A hankali Din ya fara buɗe idanunsa da suka yi masa bala'in kyau nauyi. Saurin kare fuskar saye saboda wani irin haske da ya gauraye masa ido. Kamar a mafarki abubuwan da suka faru ya fara dawo masa kwanya. A cikin a firgice ya tashi yana mai kwala kiran Dina, Aiman. Hango su da ne kwance suna sharar bacci su cikin kwanciyar hankali ya sa shi miƙewa da sauri. Ya nufi wurinsu yana tada su, "Dina, Dina, ki tashi! Aiman, Aiman, tashi!" Ƙarar da ya ji ne a bayansa ne ya sa shi juyawa a firgice. Musgira ce tsaye, hannunta ɗauke da ƙatuwar farantin zinari, tana murmushi. "Me kuke so daga gare mu? Me ya sami ƙannena? Me ya sami ƙannena? Me kuka yi masu? Me ya sanya ba sa motsi? Ku tado su yanzu nan, idan kuma wani abu ya same su ba zan taɓa barin ku ba." Ya faɗa a tsawace, idanunsa sun yi mugun kaɗawa yayin da yake kallon Musgira ido cikin ido ba tare da wani tsoro ko firgita ba. Ƙarasowa ta tare da ajiye faranta akan haɗaɗɗiyar dining table ɗin da ke ajiye a cikin ɗakin. Juyowa ta tare da kallon Sidina da Aiman ɗin da ke kwance kafin wani jan haske ya fice daga idanunta yana shigewa cikin su. Take kuma suka farka daga sumar da suka yi suna tare. Da sauri ya rarrafa zuwa wurin Aiman da ya fara kuka tare da ɗaukar sa, sannan ya taho gun Dina ɗin da ita ma take yaƙe baki ta fara kukan ganin Musgira da ta yi, yana kuma rungume su kamar zai shigar da su a cikin jikinsa. Babu abin da kake hango a idanun Din sai tsantsar ƙauna da ma kuma son kare 'yan ƙannan nasa da dukkanin zuciyarsa. Ayman ne ya kama tari babu ƙaƙƙautawa yana kiran ruwa. Kalle-kalle Din ya fara yana kuma neman inda zai ga ruwa ɗin, sai dai babu. Juyowar da zai ya ga Musgira na miƙa masa kofin ruwa. Bin hannun nata ya da kallo kafin kuma ya kai hannu ya buge kofin cikin tsananin ɓacin rai yana faɗin, "Ba ma so, ba ma son komai daga gare ki, ki maida mu inda kika ɗauko mu. Ba zan taɓa bari ki cutar min da ƙannena ba. Zan iya yin komai don ganin na kare su, kuma Allah yana tare da mu, babu abin da kuka isa ku yi mana." Ya ƙarashe cikin huci. Ko kaɗan Din bai bata haushi ba, sai ma ji ta ya burge ta sosai. Zafin zuciyarsa da ma kuma ƙaunar da yake yi wa 'yan uwan nasa ya burge ta. Uwa uba kuma ga rashin tsoro da ta gani a idanunsa. Zama ce a ɗaya daga cikin gadajen ɗakin kafin cikin tattausan murya ta ce, "Ko kaɗan ba zan cutar da ku ba Din, mu masu kare ku ne a koyaushe, ba mu kawo ku nan ba da niyyar cutar da ku." Ƙara rungume ƙannan saye ya ce, "Babu wani mai bada kariya sai Allah, ku ba ku isa ku kare mu ba, ba ku da wannan ikon, ku fitar da mu daga nan yanzun nan." Tashi tsaye ta ce, "Ka kwantar da hankalinka Din, don kuwa a yanzu kun zamo mallakin mu, da kai da ma kuma ƙannan naka. Duba ka ga cikin ɗakin nan babu wurin gudu balle ku ce za ku tsiratar da rayuwarku. Rayuwa da mu da ku yanzu ta soma." Tana gaban faɗin haka ta ɓace, tana gama faɗin haka ta ɓace.
Kuka Dina da Aiman suka saka, suka sake rungume yayan nasu. Ɗakin Din ya bi da kallo, tabbas babu wani abu da za a nema a rasa a ɗakin nan in dai na amfani ne, amma fa ba zai yiwu ya zauna a nan ba. Ya zama dole ne ya samo kansa dama kuma ƙannensa mafita yadda za su tseratar da rayukansu daga wurin waɗannan aljannan azzaluman. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa bisalam.